Al'ummar musulmai da dama ne a yankin ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna suka gudanar da raka'a guda biyu na sallar Idi na babbar sallah a babban filin sallar Idi da ke Kajuru. Babban limamin masallacin Kajuru, Imam Yunusa Ilyasu, ya tunatar da al'ummar musulmi akan muhimmancin yin addu'o'i da kuma yin layya da kuma nuna ƙauna da 'yan uwa da kuma tallafawa juna, kamar yadda manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar a lokacin rayuwarsa.
Istighfari, neman tuba ga Allah subhanahu wataala, musamman halin da samu kanmu a ciki a wannan gari, da fatan Allah ya kama da ɗauki, Allah ya tsare mu da tsarewansa, mai martaba Allah ya kara mishi lafiya.
Wasu daga cikin al'ummar musulmi da ke yankin sun bayyana farin cikinsu ne bisa shaida wannan rana ta babbar sallah da ta ƙara zagayowa.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya samu kai wannan sallah cikin ƙoshin lafiya. Duk da dai akwai hali na rashin tsaro, amma alhamdulillah akwai matakan tsaro.
Wasu an yi da su suna raye, to yanzu bana kaga Allah bai ba su iko sun halarci wannan ba. To kaga mu da Allah ya ara mana ran muka ga wannan lokaci, kaga dole mu ƙara gode mai.
Za mu ce kusan ba mu ji daɗi ba gaskiya, saboda mun dai sallah, alhamdulillah, mun gode wa Allah, amma gaskiya halin dai da muke ciki gaskiya sai dai mu dai ce dai alhamdulillah.
Ƙoƙarin an ga an zauna lafiya, kuma idan aka ga baki waɗanda ba a gane musu ba, a yi ƙoƙari a sanar da jami'an tsaro.
Da yake jawabi a game da wannan biki na babban sallah, mai rikon majalisar karamar hukumar Kajuru, Alhaji Sani Shehu Abbas, ya yi kira ne ga daukacin al'ummar musulmai da su yi amfani da wannan lokaci na bikin sallah wajen yin addu'o'in samun zaman lafiya a faɗin Najeriya. Alhaji Sani Shehu ya taya daukacin al'ummar musulmai murna bisa shaida wannan bikin sallar Idi babba na wannan shekarar, sai ya kira ga matasa da su kaucewa sanya kansu a cikin abubuwa da ba su kamata ba, tare da yin bukukuwan sallah cikin kwanciyar hankali da kuma lumana.
Haka muna kira ga al'umma a zauna lafiya, a kuma haɗa kai a tsakani, domin haɗin kai ne zai kawo ci gaba.
Kazalika, jama'a da dama ne a wannan yanki suka kasance suna nuna ƙauna tare da farin ciki da nuna annashuwarsu da kuma ziyartar 'yan uwa da abokanan arziki a lokacin wannan biki. Ƙarshen rahoton kenan, Usman Ibrahim daga yankin ƙaramar hukumar Kajuru.